Ta ji ta yi kitson ta ƙanana ta ba dole. Kamar yadda na ce kuma ba laifi ba ne idan aka abin nan, saboda wani lokacin wanke kai yana buƙatar tsefe kai, musamman inda datti a kan ko ana buƙatar ana so a wanke shi ya tsaftatu, akwai buƙatar ya zama an tsefe shi. To in an tsefe shi, babban inda damuwan take, kuskuren da nake so a ja hankalin 'yan uwa shine da yawa haka ake barin kan matar buzu-buzu haka. Shi ma in ka ga mace a yadda take ɗin nan ba kyan gani, yana shawwaha surarta. Saboda haka ba a yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan Zainab da ta rasu, sai su abin nan tace uku muka jefa shi bayan ta, in fact ita tana da gashi da yawa wanda har za a jefa baya. So wacce ba ta da gashi da yawa sai a tifke shi, a kama nan a tifke, a kama nan a tifke. Idan aka tifke gashin mace, aka kama aka tifke, aka kama nan aka tifke, shikenan zai kyautata suranta yanda za a ganta. Amma a bar gashi haka nan, a tsefe kai, a yi masa wanka ya zama buzurzu haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya addu'a da akan zazzaɓin Madina, ya ce Allah ka ɗauke zazzaɓin Madina nan ka mai da shi Juhfa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga wata mace haka nan gashin ta buzu-buzu irin yadda ake yin an bar abin, ta fita cikin Madina. Ya ce to wannan zazzaɓin ne Allah ya fitar mana da shi daga cikin Madina. Kenan a bar mutum da wannan sifa din ba sifa mai kyau bace ba. Saboda haka in ya kama a tsefe, in babu buƙatan tsifa, tana da tsafta, ta tsaftace kanta da kitso, ta yi kitsanta, a yi mata wanka kawai haka, a wanke kan shikenan, a bar kuma kitson. Ba wanda ya ce mace kar ta je da kabarinta da kitsanta. Gashi ma 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su da ba ma kitso suke yi ba, amma da aka yi mata wankan sai da suka kitse kan, suka yi mata tufka uku, thalasa qurun, suka yi ɗaya a nan ɓangaren, suka yi ɗaya a tsakiya, suka yi ɗaya a gefe ɗaya. Saboda haka kun ga in mace ta yi kitsanta ba buƙatar sai an tsefe. In ma wato an tsefe ɗin dan buƙatar wankewa, to sai a tifke shi, kar a bar shi haka nan buzuzu haka nan kamar yadda yawanci ake bari. Amma maza ba a yi musu aski, ba a yanke musu farce. Akwai masalan cewa da wani zai yi aski ƙazu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tir da mai wannan askin, to ya za a yi da shi? Eh, shi ya zaɓi haka, shi ya zaɓi haka, yanda ya zaɓi ya zauna a duniya sai a kai shi wajen Allah haka nan, ba wanda zai aske masa gashinsa. Haka kai ka je kai aski na wani ɗan bal ko wani mawaƙi ko wani tantiri, ka kwaikwaye shi, ka je kai askin, ka je ka sa aka yi mayan maka da gashi wani iri haka nan, daman baka da tabbas zaka kai gobe ko zaka kai jibi, ta Allah ta kasance da mutum a yanayin yadda kansa yake, to ya za a yi maka? Haka za a kai mutum, haka za a ɗauki mutum a je a kai shi, ba wanda zai aske maka gashi. In ya aske gashin, ya za a yi da gashi? Ka samo wannan ɗin nan ya yi kaɗan, kuma wataƙila haka wasu suke zuba, saboda haka ake ɗan sai da shi a ƙulli, a ce a je a samu ƙulli ɗaya, a ƙulle biyu ne, to aƙalla kaga wannan ko uku ne ma. Aha, to wannan wasu ɗaya suke sa ma ko yayi kaɗan, yayi kaɗan, ya kamata a ce an zuba da yawa. Shine in aka buga wajen wankan ba amfani da soso, saboda haka kamar soso ce wajen tsaftace, kuma zai sa ta tsaftace wannan, ta karkashe waɗannan ƙwayoyin cututtukan da zai zama suna jikin wato ainihin mamaci. Saboda haka sai a zo a wanko daga kansa. An wanko kansa, waɗannan masu taimakawan sai su ɗaga shi haka nan ɓangarensa na dama, sai su ɗaga shi ko su ɗaga ta, ta koma ko ya koma kan ɓangarensa na hagu, ɗagawa haka, sai a wanko gefensa na daman. In an ɗaga, kun ga za a iya wanko, shine zai sa a wanko baya ko in an wanko baya. To in an wanko, lokacin da aka zo wajen da za a wanke inda yake al'auransa ne, sai a ɗauko tsumma na biyu. Ko a lokacin ba ce mutum kawai ya zira hannunsa kuma cikin al'auran mutum ya wanke ba, sai zama an sa tsumma na biyu an yi amfani da shi wurin wankewa. Haka za a yi wanke, sai a koma ɗaya ɓangaren, sai a jirkito shi nan. A wajen jirkitawan akwai abin da ake so a yi wa kafan mutum.
Shine a ɗauki kafan ɗaya a ɗora akan ɗaya haka, to za ku ji sauƙin wato jirkita shi, ba zai ringa zamewa ba. Idan kuka bar kafan haka, to kafan za ta yi baya, ba za ku sami yadda kuke so ba, saboda kafan za ta tafi wani guri kuma abin da ba za ku ji daɗi. Amma in kuka ɗauki kafa ɗaya kamar yadda ake harɗa kafa haka, so kuka ɗauki kafa ɗaya kuka ɗora akan ɗaya, to in kuka ɗan kaifafa shi, wannan kaifafawar za ta yi muku amfani sosai, zai tsaya a kaifafansa, kuma za ku sami sauƙin wanke wannan ɓangaren. Sai a dawo ɓangare na biyu, wato ɓangaren hagu, shi ma a yi masa yadda aka yi a ɓangaren dama. Yanzu wanka ɗaya kenan. Sai a sake yi yadda aka yi na farko, a sake yi na biyu, yadda aka yi na biyu. To in ya isa haka shikenan, ya tsaftatu, to sai a yi wanka na uku. Duk inda ake so wankan nan ko nawa za a yi, ya zama an saka shi ya zama wutiri. Idan yana buƙatan guda biyu, to sai ya zama an yi na uku wutiri, shine kafur, waj'al fi akhirihinna kafuran. Idan yana buƙatan wanka huɗu, to sai a yi masa huɗu ɗin, sai zama an yi masa na biyar wanda zai zama shine aka sa kafur. Har bakwai ma, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iksilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an in ra'aytunna dhalika. Ku yi mata wanka uku ko biyar ko bakwai in kun ga akwai buƙatar yin haka. To in akwai buƙata yau mutum dai fiye da uku, sai a yi masa biyar. In za a yi masa fiye da biyar, to sai a yi masa bakwai, ya zama wankan da aka yi masa an masa wutiri. To ga na ɗaya, an zo an sake yin na biyu, to shikenan in biyun nan za a yi wanda shi aka fi yawanci, to sai ya zama na uku. Yanzu ba da wannan ruwan magaryan za a yi ba, an gama da ruwan magarya, sai a ɗauko ruwan kafin. Idan an yi ko da na magaryan nan fa, ba ana nufin kawai an wanke shi kenan ba. In kun an wanke da magaryan sai an ɗauraye. Ba muna nufin kawai a zuba a wanke da ruwan magarya shi kenan a bar shi ba. A in aka zuba sai a ɗauraye, sai kuma a zo a sake na biyu a ɗauraye. To da yanzu an zo yin na uku, shine wanda za a zuba kafur. Wannan shine kafur kamar yadda muka sani, kamar yadda aka sani, wannan shine kafur ko? To ba haka kawai za a jijjefa shi a cikin ruwan ba, za a faffasa shi ne, ba kuma so za a yi ba, kuma gari za a mai da shi ba. A faffasa shi dai haka ya zama na ya ɗan yi abin nan tsakko tsakuwa haka. To sai a zo a zuba shi a cikin ruwan, saboda ana so ne ya zama ruwan da ake ɗebowa ma ana wanke mutum ɗin da shi, wannan ƙwaye-ƙwayen kafur ɗin tana fitowa tana bin jikin mamacin da ake wankewa. Saboda haka shine wanka na uku wanda za a yi masa na ƙarshe, wanda an farfasa wannan kafur ɗin an zuba shi a cikin ruwan wanda yake ba minan magarya ba, ruwa safi, sai zama kuma ana da shi za a dinga ɗebowa. Sai a yi masa wanka na uku irin yadda aka yi na farko da na biyu, a yi masa wanka gaba ɗaya. In uku za a yi masa, an gama kenan. In biyar za a yi masa, kaga za a yi wancan na magarya guda huɗu a ƙarasa da na biyar. In kuma shida za a yi masa, a yi masa shida a ƙarasa da wannan na, saboda dai Annabi sama da ya ce waj'al fi akhirihinna kafuran, ya zama dai na ƙarshe shine aka yi shi da wannan kafur. Saboda haka yanzu an gama wanka. Yana da kyau in an gama wankan a sa abu a ɗan tsantsane mutum. A lokacin da ake wanka, ko bayan an gama wanka, ko kafin a yi wanka, to ana iya zo a shirya likkafani kuma inda musamman akwai guri isasshe. Nan inda za a yi masa wanka ne, nan kuma inda za a shirya masa likkafani ne. Ba inda aka yi masa wanka nan za a zo a shirya likkafani ba, saboda a wurin akwai danshi, akwai ruwa a wurin. Ya kamata a ce an matsa daga gefe guda, a nan ne kuma aka yi amfani da wajen sanya masa likkafani. Saboda haka yanzu an gama masa wanka, sai a je mataki na huɗu kuma ko shine sanya masa likkafani. To sanya wa mamaci likkafani ɗin nan shi ma abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Akwai hanya biyu wajen sa likkafani. Akwai hanyar sa likkafani na kawai gyauto, za mu ɗan muna da likkafani a nan, za mu gwada wannan.
Nana Aisha ta ce an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi thalathi athwabin bidin suhuliyya laysa fiha qamisun wala imama. To yanzu wannan ya nuna cewa Nana Aisha ta ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama likafani a cikin zani uku kawai, aka yanka zani uku, aka shimfiɗa, aka saka shi, aka rufe shi da na farko, aka rufe shi da na biyu, aka rufe shi da na uku. Ba a yi masa riga ba, ba a yi masa kwarjalle ba, ba a yi masa rawani ba. To wannan ya nuna cewa Nana Aisha ta san ana yin wannan kenan, tunda ta ce laisa fiha qamisun wala imama, ana yi, amma shi ga yanda aka yi masa. Kamar yanda a lokacin ana yin kabari iri biyu, ana yin lahadu, ana yin shakku. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa lahad, an ce aika wanda ya fara zuwa sai zo ya masa, aika mai shakku ya zo, aika mai lahadu ya zo. Da aka aika sai mai lahad ya riga zuwa, sai aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabari lahad. Kun ga kenan ana iya yin wancan, ana iya yin wannan. Likkafani din ma ana iya yin wancan, tunda Nana Aisha ta faɗa, ita tana so ta ba da labarin yadda aka yi wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To da kayan mutum ya ce ni irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa irin sa nake so, ya kyauta, ba kuma laifi, kuma sai a yi masa irin wannan, kuma ya fi sauƙi. Don da kaga yanzu kawai magana ne na kai yawanci a abin nan ɗinmu, abin nan ƙasarmu nan, yanayin mutane ba sa fin tsawon yadi 3, ba su fin tsawon yadi 3, sai wanda ya kai tsawo ne ma a ce a sa yadi 3. Saboda haka za a sa yadi 3, tsawon yadi 3, sai a ninka shi ya dawo, sai a sake ninka shi ya koma. Kun ga mun sami me? Zani uku. Saboda haka sai a yanka, a yanyanka, an cire zani uku, yadi uku uku, yadi 9 kenan. Shi yasa yawanci babban mutum ake cewa a samo yadi 10, musamman in isasshen abin nan ne. Yadi 10 nan za a iya fitar da wannan zani ukun. Ko ma irin wancan na biyu aka yi masa, insha Allah yadi 10 dai zai isa. Kuma yana daga cikin mutunta mamaci a saman masa isasshen likkafani inda dama, sai dai in babu dama ne kawai shikenan yadda ta kama sai a yi haka. Amma inda da dama yana da kyau ya zama mutum an suturta shi da likkafani da ya kamata. So yanzu za mu ɗan yanka likkafanin. Hanya ta biyu kafin mu yanka mu yi shi a aikace shine hanyar wannan kuma ko mace za a iya mata haka ba, ba kawai namiji, ko mace za a iya mata wannan guda ukun a shimfiɗa a rufe ta abin nan. Duk da malamai suna cewa mace saboda yanayin jikinta ya kamata a yi mata wannan mai wanda za a sa mata riga, wanda za a yi mata zani kuma saboda ya kame jikinta kafin nan a zo a sa uwa da za a lifafa kenan wadda za a naɗe ta, ko a sa guda ko a sa guda biyu, shine zai zama ita likafaninta a ce biyar ne. In ana so ma za a iya ya kai guda bakwai, ko shi ma ɗin ana so ya zama likafanin an yi shi wutiri, ya zama uku ko biyar ko a yi mata bakwai. To in za a yi wannan mai adadi biyar ɗin shine ya zama an yi mata riga wadda za a sa mata riga ɗin, shi ma za mu yanka mu ga yadda ake sa riga. In mutum ya zo ya auna tsawon mutum, macen sai a ninka, sai kawai a samu tsakiya a ɗan ninka shi haka sai a yanke tsakiya, yanda almakashi ne a yanke, in ma ba almakashi aka samu reza sai a yanke. To yanda za a sako kanta ba wani yanka babba ba, ɗan ƙarami yanda zai zama wuyan mutum ya tsaya, amma kan ba zai shiga ba, saboda haka sai a yi masa irin ɗan wuya da ake haka. In an yanka inda iya girman wuya, sai kuma a ɗan yanka shi haka ta yanda in an zo kan zai shiga, kada ya zama an yanka iya wuya kuma kai ba zai shiga ba, ballantana wuyan ya abin nan. Sannan kuma a yi mata zani da za a ɗaura mata, sannan kuma a yi mata ɗan kwali. Wannan ɗan kwalin shi ma na ga mata da yawa, ka gani wani lokacin aka yi ko iyaye ko ‘ya'ya ko wasu ‘yan uwa na kusa, an gama rufe mutum ko an gama shirya mutum, ana cewa zuwa yi masa sallama ɗin nan. To na ga da yawa wasu matan yanda ake yi, har maza ɗin ma, in an zo sa musu rawani ko ɗan kwali, ya kuke ɗaura ɗan kwali malama? Aha. To haka wannan daga baya ne yanzu da kika yi karatu kuke haka, amma asali ba haka ake ba.
Da rawani ɗin da ɗan kwalin zai ga an rufe fuskar mutum haka da shi. Ko? Ba haka da ake ba? Ai haka ake ɗaurawa. To wannan shi sunan rawani? In ga mutum ya ɗaura abu ya rufe fuskar sa, wannan ba sai ka gudu ba? Ai ba sunan rawani ba. Kuma wace mace ce take ɗaura ɗan kwali ta ɗaura shi haka na har fuska? So ba daidai ba ne ba. Ba haka ba ne. Kuma ko ɗaura shi aka yanda ake ɗaura ɗin nan haka nan, shi ma baya ma yin kyau. Amma yanda kika faɗa ɗin cewa a yanka shi yanda za a shimfiɗa shi haka, a ɗaure shi haka yanda mata suke sawa yanzu, wannan ya fi kyau sosai. Kuma tunda ba cewa aka yi dole ga yanda ake za a yi shi ba, in aka yi shi hakan, hakan yayi, kuma haka ya kamata a yi shi. Saboda haka an mata ɗan kwali, an mata kwarjallen zani, an mata riga, ga kuma lufafa guda biyu wanda za a shimfiɗa. Bayan an sa mata riga, an ɗaura mata zanin, an sa mata riga, an ɗaura mata ɗan kwalin, sai a ɗebo wannan kuma lifafan guda biyu kuma a ɗaure, sai a ɗaure zani. Haka shi ma namijin in ya kama cewa irin wannan za a yi masa na biyun, wanda aka fi saba da shi a nan shine a yi masa riga ɗin, a yi masa kwarjallen da za a naɗa, a naɗa masa kuma wani aka. Idan akwai wannan ɗin guda biyu, sai a sai zama na an naɗe shi da uwa ko lifafa, shine a ce lafa'if, sai a naɗe shi da shi. Wannan shine yadda ake wa mutum likafani, da yadda ake wa namiji da yadda ake wa mace. So yanzu a gurguje insha Allah kafin abu na ƙarshe sai mu gani yanda za a yi abin nan ɗinsa. Akwai almakashi a ciki. Abin da aka fi so likafani ya zama fari, amma ba samu fari ba, ba laifi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwar tufafi a wajena fari, to abin nan ku kaffinu fihinna mautakum, ku sanya wa mamatanku. Amma wani lokaci a ce an sami wani ba fari ba ne ba, ko kuma yawanci alawanyan da ake za ga wani yayi dan dususu haka nan kamar ruwan madara, duk ba laifi ba ne. Ko da ma yayi wata kala, ba laifi ba ne a yi shi da wannan ayi abin. Abin da aka fi so shine fari, dan ana iya samun wani yanayi wanda zai zama ba a sami farin ba, to sai zama an yi amfani da wanda yake ba farin ba, amma dai an fi son ya zama fari. Wannan tsawon yadi ɗaya ne. Kun ga mun ce muna da buƙatan yadi aƙalla tara, wanda za mu yi guda uku uku, dan mun ce yana da wahala, ana iya samun wanda ya fi tsawon yadiddika yadi uku, amma yawanci mutane yadi uku ne. To yanzu idan muna da guda ɗaya haka, yadi ɗaya, ga yadi biyu, ga yadi uku. To mun sami yadi uku a nan, sai mu yanke yadi uku. Akwai almakashi. Ya fi ɗan yanka haka ɗan haka nan. Yayi. Bai ba. Ya fi sauƙi haka. To yanzu wannan a yana da wahala a samu wanda ya fi ɗan riƙe nan. Yana da wahala a samu wanda ya fi wannan tsawo ko? Eh? To, kun san ana son lallai ya zama an rage ɗani, kamar ɗani haka a nan. Ya zama kan mutum ya ƙure, don ya ƙure me za a kama a ɗaure. To akwai buƙatan a bar ɗani ɗaya a nan, a bar ɗani ɗaya a nan. Idan ya zama ba zai yiwu a bar ɗani ɗaya a nan, a bar ɗani ɗaya a nan ba, to a haƙura da na ƙafar a yi na kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo sahabin nan, in an ja samansa ƙafa ta buɗe, in an jawo ƙafa kai ya buɗe, sai ce ku ja ku rufe kan, ku zuba ganye, ku sa ganye akan ƙafa. Saboda haka idan an sami yanayin da ba za a sami ɗani ɗaya a can, ɗani ɗaya a nan ba, to sai a rabu da na ƙafar, sai a zo na kan ya zama na an ɗaure shi. To yanzu wannan shine muke buƙata guda uku a tsarin likafani na farko, wanda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce an yi wa kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi salasati athwabin bidun suhuliyya laysa fiha qamisun wala imama. To wannan an zo da shi shikenan sai a yi shi guda uku. Yanzu mu ɗauka cewa mun yi guda uku, sai mu shimfiɗa wannan na ɗaya haka nan a wuri mai tsafta akan wani abu wanda abin ba zai ɓaci ba.
Sai mu sake ɗauko na biyu irinsa ko? Sai mu sake shimfiɗawa, sai mu sake ɗauko na uku mu sake shimfiɗawa. Idan za mu yi wa mutum irin wannan likafanin, shikenan sai mu ɗauko shi dama ko yana gefe ko a gefensa aka yi, sai a ɗauko shi sai a saka shi a tsakiya, a ɗora shi a tsakiya, sai a ɗauko ɓangaren hagunsa sai a lulluɓa masa da na farko na saman wanda yake kai na uku kenan ko, sannan a ɗauko dama a lulluɓa, sai a sake ɗauko hagunsa na biyu a lulluɓa, a sake ɗauko dama a lulluɓa, a ɗauko na uku dama a lulluɓa, a ɗauko dama hagu, a ɗauko dama a lulluɓa masa, shikenan sai a ɗaure sama a ɗaure ƙasa. Yadda ake yi saboda kar tsakiyan ya buɗe, musamman idan ba a sami isasshen likafani wanda yake da faɗi da ƙwarya ba, to shine sai a zama in an ɗauro sama za a yi ta ɗaurowa, a ɗaura har jikinsa har a kai ƙafa, sai zama an ɗaure ƙafan. Shi kuma wannan kana iya samun wani zare daban ka saka, kuma ana iya samu a jikin na farkon nan da aka shimfiɗa. Yadda za ka same shi shine za ka yi samun sa a nan, ɗan yanka min nan kaɗan, a ɗan haka kawai ɗan ƙanƙani. In za ka yanka wannan, za ka yanka ɓangaren dama ne, saboda shi ne zai zama a sama, to ba ɓangaren hagu ba. In ka yanka ɓangaren hagu, za ka zo ka samu ka rufe shi, abin zai rikice mutum. Saboda haka sai zama ya ɗan samu ɗan ƙanƙani haka mai kaman zare, sai i yanka shi, sai ɗan yanka shi. Sai ya bar shi haka. To wannan yana nuna idan za a yi wannan ɗin, za a yanka ta wajen ɓangaren kansa ne, saboda ya ƙare a ina, ɓangaren ƙafansa, saboda ya ƙare a ina, ya ƙare a kai, saboda za a abin nan ɗin daga kai ne sai a kai abin nan, sai a ɗaure nan a kama haka. In za a ɗaure ɗin kuma za a haɗa gaba ɗaya ne, ba wannan guda ɗaya ba, sai a ɗaure haka nan ko? Ko za ka shiga ciki a ɗaura? Sai a ɗaure. In aka ɗaure haka aka yi kaman guda biyu, to shikenan sai a ci gaba kuma da kewayawa haka nan ko? A kewaya, a kewaya har a zo ƙafa, inda shi ma za a tattara haka nan, a tattara gaba ɗaya ragowan, sai a ɗaure haka, a ɗaure a yi zarge, saboda ya an saka mutum a cikin kabari za a cire, to kar ya zama an ƙoƙulle da za a zo ana ta shan wahala. Ba laifi ba ne ma in aka ji zai zama wahala, kawai a tsinke shi a cire, saboda ba ƙulla ake so a bar likafani ɗin ba. Saboda haka wannan in mai guda uku ne, in aka yi haka an gama, sai a sami darbushi a lulluɓe mutum, an gama da likafaninsa na farko. Kuma wannan shine tsarin likafani na farko. So sai yanzu sai mu tafi na biyu. Shi na biyu shine mai riga ko? To shi ma in ka fitar da guda uku irin wannan, har yanzu shi ma kamar yadda wannan asali na farkon nan guda uku muka fitar ko? To yanzu sai ka sake fitar da guda uku irin wannan ɗin. To a guda uku yanzu muna da guda biyu a ƙasa ko? To sai mu ɗauko guda ɗayan nan, sai mu gwada riga. Za mu iya gwada. In namiji ne muna buƙatar riga zuwa gwiwansa. To kana auna haka, to sai ka ninka kawai haka. Kaga tsawon rigan ko? To sai a cire wannan a matsayin me? A matsayin riga. Idan ka cire shi, da shi ko baka cire ba, sai ka ninka haka. In ka ninka haka sai ka samu ƙarshen nan. Wannan ƙarshen shine za ka yi masa haka, sai ka yanke shi. Kun ga an samu wuya. To tana iya yiwuwa wannan wuyan ba zai shiga ba. To shine sai ka samo gaban rigan, sai ka ɗan yi masa, ka ɗan yaga shi kaɗan haka, ta yanda zai bari kan mutum ya shiga.
To kaga ka sami riga ko? Mu cire ta. Ina almakashin? Cire ta. To, yanzu ga riga tana ina? Wannan ce? Mun cire ta daidai ko? To, a wannan wanda ya rage maka, kana iya ka cire abin da ake ce masa abin nan kwarjalle a Hausa kenan, ko zani da gyauto. To kaga wannan gyauton tunda daga nan cibiya ne zuwa gwiwa, kaga muka auna, ka gani haka yayi. To in muka cire wannan zanin, yanzu wannan da ya rage ya samu rawani na almakashi. To kaga ga zani ko? Kuma ga rawani. To shi ma rawanin yawanci haka mutane suke wa a daura. To wannan rawani ne? Amma rawani ba ne. Rawani za a yi wa mutum sosai mana yadda ake rawani. Inda an ce rawani ko? Kaga ga riga, ga zani, ga abin nan ko? Ga rawani. To waɗannan, eh? A ba sai ya sa rawanin ba kuma. Kaga ya sa riga. To shire. To, yanzu wannan yana da ɗan wahalan sha'ani, don su wannan yanzu ba za ka saka masa riga da rawan da abu ne mai sauƙi ko? Tunda a tsaye yake, amma wanda za ka saka a kwance yake. Saboda haka idan ka zo bayan waɗannan haka ake yanyanka su. Idan an yanyanka su, ɗaya daga cikin abin da yake mai mahimmanci shine turara su, ko sanya musu turare. Inda turaren da za a turara shine tabkhir, a sami turare mai kanshi a turara. Kun san bambancin turaren da za a zuba na ruwa da turaren turarawa? Ai kuma kun sani mata musamman, eh? Kun san turaren wuta yafi kama tufafi wanda zai daɗe akan turaren fesawa. Turaren fesawa lokacin ana fesa shi wannan tashin shikenan. Amma turaren turarawa, in aka turara abu da turare na turare, to zai daɗe a jikin wannan abin. Saboda haka a yanzu a haka sai a tatturara su. In aka tatturara su, to sai a zo sai a shirya su a inda za a kai ga mamaci na a kwance an rufe shi, sai ka samu gurin da za ka zo ka shirya shi. To wannan wanda muka cire ne, mun riga mun yanyanka shi ko? To yanzu mu ɗauka, bari mu yi amfani da wannan. Mu ɗauka wannan shine babba, shine na asali da zama mu iya buɗe, za ka iya buɗe shi, sake shi nan. Ɗan buɗe shi. Yawwa. To wannan na farko kenan ko? Na farko kenan. To sai ka ɗauko zani, ina zanin nan? Shine wannan ko? Sai ka shimfiɗa shi. Wannan zaren ka ku damu da shi, mun yi riga mun yi magana a kansa ko? Sai a shimfiɗa shi daidai tsakiya. Kana iya sa wannan, kana iya sa riga. To da ka iya sa riga sai ka ɗaura zani. Za ka iya kuma ɗaura zanin ka sa riga. Idan za ka sa masa ɗaura zani ne kafin ka sa riga, to yanzu rigan za ka fara sawa.
Sai ya zama zani shine na ƙarshe. Shine sai ka ɗauke zani sai ka sa riga. To in an zo sa riga sai a kula, ita wannan za a kai nan ɗinta ƙarshen ƙafa ne. Dan wannan kan zai zama a ƙarshe, sai amma a buɗe za ka batta ƙarshen kai. Dan ja shi haka. Dan daman ba har ƙafa ta za ta je ba ko? To ka saka ta a nan. Nan mun san muna da ɗani ɗaya da za mu ɗaure. Saboda haka za mu bar ɗani ɗaya da za mu ɗaure. To sai mu ɗauko zani. Sai mu shimfiɗa shi a tsakiya inda zai rufe al'auran mutum daga wannan cibiyarsa zuwa gwiwarsa. Sannan kuma ga rawani kuma ko? Mun shirya rawani, shi ma sai mu shimfiɗa shi daidai kansa. To yanzu mun shirya a haka, sai a je a ɗauko shi. An ɗauko shi a daidaita, sai a sa shi a tsakiya. An sa shi a tsakiya, shikenan sai a rufa masa me? Zani na farko kenan. Kowanne za a rufa, a sa hagu a ɗora dama a sama. In aka rufe wannan, to yanzu sai a ɗauko kan riga. A ɗauko kan riga, sai a shigar da kai ko? Sai a rufe. Dama kuma ga rawani a kai an naɗa shi. Shikenan sai a ɗauko babba wadda ake ce mata uwa, in ɗaya ce, in biyu ne, ana yin ɗaya, ana iya yin biyu. Sai a rufa, a rufa, sai a haɗa a ɗaure. To shikenan sai a ɗauke shi kuma sai wajen sallah. Sai a ɗauki mutum sai wajen sallah, ba ta yi wannan. Shikenan sai a ɗauki mutum sai wajen sallah. Ya danganta in makara za ta iya shigowa inda gurin da aka yi masa wankan, a ɗauke shi a saka shi a cikin makara a lulluɓe. In ba zai yiwu ba, inda makarar ta tsaya. Da can, saboda shirin mutuwa da iyayenmu suke da shi da kakanninmu, farkon abin da ake gwadawa a gida shine yadda makara za ta shiga. Shine farkon abin da ake, to kai yanzu da aka yi, in an yi wannan soron, ta ya makara za ta karkata ta shiga gida? Saboda komai nasu suna tunanin akwai lissafin mutuwa a ciki. To idan yanzu yanda ake gine-gine, ba dole ya zama makara za ta iya shiga cikin gida ba ko? Kuma ba a yin wannan lissafin wajen yi. To ana iya ɗora mutum akan kaman tabarma, sai a ɗauki a kama yanda za a kama hannayen tabarmar, a je inda iya makarar ta tsaya, sai ya zama an ɗora mutum a cikin wannan makara ɗin, sai kuma a fita a je a kai shi wajen sallah, a kuma in an yi sallah a je a kai shi makabarta. Maganan shirya shi ne, amma ba maganan sallah, duk wannan na san an san hukunce-hukuncen salatul jana'iz da kuma maganan sa shi a kabari, wannan abin da ya shafi maza ne, su suke sa a kabari, shi kuma yawanci akwai masu aikinsa waɗanda suke ƙwararru akan aikin kabari. Amma akwai abin da yake musamman mu ƴan uwa maza da ya shafe mu, cewa in wajen saka mamaci, in za a saka mamaci a cikin kabari, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, namiji ya zama makusantansa su saka shi a cikin kabari, mace ita ma makusantanta, duk da cewa akwai riwaya da ta nuna cewa ɗaya daga cikin matan ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, matar Uthman bin Affan, da aka zo za a saka ta a kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waye bai kusanci iyalinsa ba daren jiya? Sai wani ya ce gani ce, to kai ka kama ta, a saka shi, a saka a ciki. To wannan akwai wannan riwayan, kuma malamai suna magana akan wannan, wasu suna maganan cewa akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qadiyatu ainin ce la umuma laha. Akwai wannan dalilin da suke faɗa, amma dai zai zama waɗanda suke makusantanta, muharramanta, dan a saka ta a cikin kabari ba. Ya kamata wanda zai iya riƙe ta lokacin da take da rai, take rayuwa har yanzu, shine zai zo ya riƙe ta ya saka ta a cikin kabari. Kuma ku sani cewa saka mutum ɗin na a cikin kabari yana da wani tasiri a rai. Duk wanda an binne mutum, abin da yake na sunna, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'alu. Ku neman masa gafara, ku neman masa Allah ya tabbatar da digadigansa wajen amsa tambayoyin da za a yi masa, fa innahu al'ana yus'alu, yanzu za a tambaye shi. To daga abin da yake buƙata a daidai wannan lokacin gafarar Ubangiji da tabbata wajen amsa tambayoyi. To daga yawanci abin da ake yi a wajen binne mamaci ba daidai ba ne ba. Qul huwallahu kafa uku, alam tara kayfa da lilafi, tahiya bakin salihina, hasbuna. Sai an to da tahiyya, sai an zo kan inda tahiyyar take ma fa, sai an zo kan ashhadu an la ilaha illallah. Ba shi me tahiyya an ka cire ashhadu an la ilaha illallah, ai ita ce tahiyyar ma ko. Domin ba wanda ya ce tahiyya a sallah kawai ake yin ta, ba inda wani dama nasi ya nuna maka kai tahiyya a wani zikiri ko a abin nan a wani guri, a cikin sallah kawai aka ce maka kai tahiyya. Saboda haka wannan abubuwa da ake yi, qul huwallahu kafa uku, alqur'ani ne ake karantawa, amma a daidai lokacin ba abin da aka ce kai kenan ba. Shi kuma addini, ittabi' wala tabtadi', ka bi abin da aka ce maka, kar ka ga wani abu wanda kake ganin cewa wannan mai kyau ne ko shi yafi kyau ko yana da kyau, bari ka yi shi. Ka yi abin da shi ne shari'a ta ce maka ka yi, ka daga hannunka inda dama ka fuskanci alƙibla, ka roƙan wa wannan mamacin gafara, ka roƙan masa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi, ya amsa waɗannan tambayoyin da aka yi masa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ba laifi ba ne in wani ya tunatar da mutane saboda yadda zukatansu suke a lokacin nan a buɗe, da wa'azi zai iya shigan musu zuciya. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kai wani mamaci yana karta sandansa a ƙasa, ya ce to idan mutum sai ya yi wa'azi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda haka wasu lokuta ana iya tunatar da mutane, shi ma ba wai ya zama wata al'ada regular al'ada cewa duk lokacin da aka binne mutum sai an yi magana ko sai wani ya yi wa'azi ko abin nan ba, ba dole ba ne ba. Inda buƙata ana iya yi, in ba buƙata a ban mutane su yi addu'an su, kowa gwargwadon ikonsa da daman da yake da shi da alakarsa da mamacin, ya yi masa wannan addu'an. In ya gama addu'a ya kama hanya ya tafi. Idan akwai makusantan mamacin da zai musu ta'aziyya, in kai musu ta'aziyya a makabarta ta isa, ta Allah da Annabi, wannan shi take nan. Amma in za ka yi ta al'ada ne, za a ce gobe sai na shigo gobe, to na fita sai kuma da yamma in na dawo, ya da safe ya je yi, da yamma ya je yi, da wannan duk gaba ɗaya baya cikin tsarin shari'ar musulunci. An ce ya halatta makusantan mamaci su zauna don su sauƙaƙa wa mutane samun su, su zo su yi musu ta'aziyya, to yana nufin cewa ka je ka yi musu ta'aziyya ka tashi ka tafi. Ɗaya daga cikin manyan malamai a garin nan, Malam Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato mutane da yawa suna jin fatoyinsa, suna ganin wato sassauci da yawa a cikin fatoyinsa. Na tabbatar da zaka tambaye shi cewa malam me hukuncin zaman makoki, zai ce ya halatta mana, to ayi mana ko. Amma wato fatoyinsa suna da bambanci da ayyukansa. In ka je ka ga aikinsa, tsananinsa a aiki da wuya kai ka iya yi ma. Malam Ibrahim Khalil mai ɗakinsa ta rasu, aka je aka binne ta, ya shiga gidan ya ce da ‘ya'yansa lallai su tashi su tafi makaranta, kuma shi ya fito ya kulle gidan ya tafiyarsa. Wata uwa ce a wajensa cikin gari, bayan ta rasu, a je ce a gargar, ai ga guri can da aka tada na magaci, ana da aikin yi mana. So abin da ya kamata kenan, zance a zo a saka rumfuna, a yi shimfiɗa, wanda ya zo ai shine wani, ai shine kaza, ai shine kaza, ai mata su je su cika a cikin gidan abin nan, ba abin da ake banda gulma. Wata tana cewa wallahi ai ni ban san ma aurenta ya mutu ba sai a gidan zaman makokin wance. Awo, a gidan zaman makokin wance kina shigowa kaset ɗinki kenan, ai aurenki ya mutu, ai kaza, ai an mata kishiya, ai baki ganta ta rame ba, ai baki ga kaza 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 ba, ai yanzu ba yanda suke da ba, ai tunda mijinta ya ritaya, ai shikenan maganganun da ake. To wani malami a nan Kano, shi ba yana nan da rai, Allah ya kara masa lafiya, yana cewa mutane wani lokacin a zo mutum ya mutu, ka gani yanda mutane suke zuwa ta'aziyya, ko kuma ma wani lokacin a ce ma An dakatar da jana'iza sai wane ya zo. Yace yanda kuma ake karɓi, wani zaka zo kai ta ma sallama ba a ji ka ba ma, wani kuma kafin ya ƙara su ma an shishirya ana jira ya sallama, wasu ma sun amsa kafin ya sallama, alaikum assalam, bai ƙarasa ma sallaman ba. Yace ba dan Allah baya kama wani da laifin wani ba, ya ce wallahi wani ya zo jana'iza ka sai a saka ka wuta, ce kai kana da alaka da wannan dama har zai zo jana'izar ka. To Allah la taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka waɗannan abubuwan in ba mu dage da kanmu abin da ya shafe mu mun yi ƙoƙari mun rage musu ƙarfi ba, to kuna ganin yadda abubuwa suke zama, abubuwa suke zama. Amma in kai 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 ke kika yi, duk wacce ta zo ta yi miki ta'aziyya, ya ce to masha Allah mun gode, Allah ya ba da lada. To an ce dama duk wanda ya zo ya ta'aziyya ya tafi, ya kama hanya ya tafi. Amma al'adu da muke yi ba daidai ba ne ba. Za ka gani mutum wani yunwa ce ta kashe shi, amma in ya mutu kuma ana kawo abinci kala-kala wurin inda ake zaman jana'izansa. Wani da ya mutu shi ma ɗin yunwa a cikin rashin lafiyar tasa ma dai da yunwa, ko ma me kashe shi dai da yunwa a ciki. Amma wata mata ta zo ta kawo abinci, wata yar uwarsa ta zo ta kawo abinci a cikin wani flask babba, aka fito da shi waje wajen mutane, aka yi flask nan ya buɗe ya ƙi buɗuwa. Sai wani ya ce musu ai wannan flask ɗin digital ne, sai an sa pin yake buɗewa. Saboda haka a je a nemi wacce ta kawo shi ta faɗi pin ɗin sannan a buɗe. Ta je aka ce a ba ta son ta faɗi pin ɗin kowa ya sani, sai dai ta zo a waje a cikin mutane kowa ya ganta ita ta kawo shi sannan ta danna pin ɗin. Saboda haka aka je ta fito cikin mutane ta zo ta daddana sai abu ya buɗe. Wata jassuya ce ta kaji aka yi sa a ciki aka kawo. So kowa yana ce yana ganin wannan ce ta kawo ka. Kaga duk abu ya fita daga cikin taimako da me. Abinda aka ce isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahum atahum ma yushghiluhum, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa ƴaƴan Ja'far abinci dan abin da zai shagaltar da su ya zo musu. So abinci ake kawowa wa iyalin mamaci, ba ƴan zaman makoki ba. Ƴan zaman makoki kowa ya je nemi abincinsa inda ya je ya samu ya je ya ci ya tafi can, ba zancen ya zo ya zama gidan makoki ya zama wajen cin abinci. An ce ma suna yawo ma da cokulansu a cikin aljihu daga makabarta, daga inda aka yi abin nan sai su kama hanyar su tafi. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa magabatanmu, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A yi haƙuri, haka maudu'in yana da buƙatar wannan dogon bayani haka nan, duk da ma cewa wasu abubuwan an ɗan takaita su. Allah ta'ala abin da muka faɗa ni daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya amfana da mu da abin da muka faɗa.
Takbir. Bayanai masu tsada dangane da abin da ya shafi wanka, sanya kafani, har zuwa alhamdulillah, ga kuma sa hannu na a cikin aljihu suna da wata takarda, an ce wai sunan takardar Z ya ko. To a ciki akwai lambobi 1 3 3 6 3 3 4 3 4 8 6 9 3 4 6 babu. To ga wata mata ba rubutu. Sunan wannan kuma MTN. Wa ya samu wata? Masha Allah. Wannan ta ce 8 6 5 3 9 5 9 8 7 8 7 9 babu 7 1 2, sorry, 1 7 2. Wa ya samu? Masha Allah. To, insha Allah ta'ala a gurguje yanzu muna filin wato tambayoyi da amsa.
Mai tambaya ta farko ko na farko yake cewa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam. Na gajiya, na gajiya. Ka zo da zan na lecture. Da yanzu to ban sai dai zuwa an jima kaɗan dan ban fito ba ma, yanzu muke fitowa. Kaga mai kaman abin nan, can dai bayan azhar ko kafin la'asar dai na gida insha Allah.
Ga wani zai.
Na gode. To madalla.
Waje? Ɗaya. Airtel zan kenan ko? 1759184381874827. Wace ce da samu? Subhanallah. Alhamdulillah. Na'am. Mai tambaya na farko ko ta farko take cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A wane mataki za a wanke kai da kuma yadda za a wanke ka?
Za a wanke kai ne a matakin farko a matakan wanka. Mana bayan tsarki idan aka zo za a fara wanke kai. Shi wanke kai ba zancen ɓangaren, ba za a wanke kai ba ne ɓangaren dama, ɓangaren hagu, a za a wanke kai ne gaba ɗaya. In an gama shi shine sai a zo daga kafaɗa kenan wuya, zancen hagu da dama yake farawa. Amma kai za a wanke shi a lokaci na farko, a wanke ɓangaren dama, ɓangaren hagu ɗaya kenan. A sake komawa a sake wanke kai, sannan a wanke ɓangaren hagu da ɓangaren dama, ɓangaren hagu.
Na'am. Wannan take cewa Allah ya saka da alkhairi malam. A tambaya ta ita ce, idan za a saka mamaci a cikin rami, cewa bismillahi wa ala sunnati rasulillah, ya masu saka shi ne za su faɗa ko kuma kowa da yake
A duk wanda yake wurin ne zai faɗa.
Wannan yake cewa ko take cewa, malam, meye hukuncin masu karatu akan gawa kafin a fita da ita, suna karanta suratul ikhlas da yasin da suratul mulk, wasu kuma su kama yin zikiri?
Duk wannan babu wani abu da shari'a ta zo da shi akan ai haka. Abinda ake so mutum ya yi wa mamaci addu'a a lokacin da yake wurin, zai iya yin zikiri na karan kansa, istighfari, salatu annabi sallallahu da sauran zikirai a karan kansa dan neman ya zama ya samu tawassuli wajen addu'ar da zai yi wa mamaci. Amma zancen a karanta abu kaza, a karanta abu kaza, babu. Ko shi wanka ɗin nan da kuka gani, babu wata addu'a da ta zo ma'athura wadda mai wanka zai yi, ko mai saka mutum a cikin makara, ko mai saka mutum likafani, babu wata addu'a ma'thura da aka tantance cewa ita zai yi kawai.
Tambaya ta gaba kamar tana da alaƙa da jawaban da mai gabatarwa na farko ya yi. A bari mu karanta sai mu bashi abin magana. A mai tambayar take cewa ya hukuncin wajabtuwar jinya lokacin da mutum yake ɗauke da communicable disease, ma'ana cuta wadda take ana yaɗa.
Ha? Wami?
Me hukuncin wajabtuwar jinya lokacin da mutum yake ɗauke da cuta communicable disease?
A dama za a gani ka'ida shine irin wannan cututtuka ba a bari mutane su yi masu su yi jiyansu, shine ake samar da quarantine, ya zama an killace mutum sai masana su ne suke jiyarsa. So irin wannan da mutum ba zai je jiyansa ba, ana keɓe mutum ne, masana harkokin jiya su ne suke jiyansa. So bai halatta mutum ya je ya jefa kansa, malam ya yi wannan bayanin, ya je ya jefa kansa cikin abin da yake ba daidai ba.
Sai mai wannan take cewa za a iya yin likafani da kayan da mutum ya sa wanda yake raye?
Za a iya yi. Hasali Abubakar Siddiq shi ya ce a yi masa da tsohon kaya don alhayyu aula bil jadid. Yana ganin wannan sabon kayan, sabon yadin yanzu wani aka yi masa shi ba kayan sallah ba ne ba.
Ranar sallah zai saka shi ya tafi da shi masallaci. To sai ya ce a saka alhayyu aula bil jadid. So ko da mutum kayansa ne, ana ya ɗauko a farka ya masa likafani da shi. Hasali akwai malaman da suka ce shi asalin yin riga da rawani da me da ake yi a wajen likafani, wai mutane ne bayan Allah da suke ware kayan ibadarsu su yi riga wadda duk lokacin da za su yi sallar dare da wannan rigar suke yi, duk lokacin da za su yi karatun Alkur'ani da wannan rigar suke yi, da ita suke zuwa itikafi da sauransu. Sai su ce wannan rigar in na mutu a sa min ita. Saboda haka sai ake sa musu, sai zama wa waɗanda suka zo ba su da rigar sai a yi musu ta likafani. Amma dai wancan hadisin yana nuna cewa ba daga nan ne aka fara ba, ko da ma wasu suna yi, tunda Nana Aisha ta riga ta fara.
Wannan take cewa ya hukuncin wanka ga wanda ya yi wankan gawa?
Eh, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man gassala mayyitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Wanda yayi wanka wa mamaci shi ma yayi wanka. Wannan lokacin da muke magana da shi masanin ƙwayoyin cutan nan da yake maganan magarya da kuma yadda take magance ƙwayoyin cuta, to sai na kawo masa wannan hadisin ma nake cewa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gassala mayitan falyakta, sai mamaki ce da Allah malam akwai wannan hadisin. Na duba na gaya masa lamba hadisin da inda yake, ya karanta shi ya gani da turanci, ya ce abin mamaki ni ban taba jin wannan ba. Ya ce to ka san mu tsoro muke kan mu ce wanda yanzu kai tunda a wajen sabon gurin nan ne, ya ce da in an gama ka'ida sai an maka feshi, in an gama wankan ka je kai wa mutum wanka a cikin wajen to sai an maka feshin abin nan. Sai na ce Annabi sallallahu alaihi ya ce man gassala mai falyaktasil, ya ce akwai wannan hadisi, ya ce a shikenan ashe. So akwai wannan hadisin, duk da malamai suna cewa ba wajibi ba ne ba, cewa sai ba wanka ne na wajibi ba ne, wanka ne na sunna na mustahabi kamar sauran wasu wankan da ake mutum magana. Amma kun ga yana da amfani cewa mutum yayi din ya je shi ma ya wanke jikinsa saboda wato bawa jikin nasa kariya daga ƙwayoyin cutan da mutum zai iya samu a lokacin da yawa mamaci wanka.
Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ya saka da alkhairi. Malam, na hukuncin yi wa mace salatu da ghaib a masallatan Juma'a ko akasin haka bayan ƴan uwa musulmi sun yi masa sallah a inda ya rasu?
To mu a Malikiya ma babu salatul ghaib. Mazhabin mu na Malikiya ma babu maganar salatul ghaib. Waɗanda suke maganar salatul ghaib din kuma suna cewa akwai waɗanda suna ganin ma khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kawai salatul ghaib da Allah ya sanar masa da cewa Najashi ya rasu, ya ce ga wani dan uwan ku can ya rasu ku je mai masa sallah. So khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce. Na huɗu ko masa magana ta uku shine akwai waɗanda suke ganin idan an yi wa mutum sallah a inda yake, mutum ya mutu a inda musulmi suke sun masa sallah, so ba bukatan a yi masa salatul ghaib. So akwai waɗanda suke ganin magana ta biyar kenan cewa idan akwai an yi wa mutum salatul ghaib a wani guri, idan ya zama mutumin yana daga cikin manyan mutane a cikin musulunci, ana iya masa salatul ghaib a sauran ƙasashen musulmi saboda alakarsa da duk sauran musulmi.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, don Allah malam ya taimake mu da wasu maraji na wanka da kuma kaifiyar wanka.
Akwai maraji da yawa. Ai kaga duk littattafanmu na fiqh suna maganan ki akwai Kitabul Janaiz. So in ka bi Kitabul Janaiz tun daga kan Iziya, Risala, Lawali, duk akwai bayanai. Akwai kuma littattafan da aka ware su aka yi musu suna da sunan Kitabul Janaiz, kamar Kitabul Janaiz na Albani da sauran littattafai. Akwai kuma wasu littattafan da in kana so ka faɗaɗa, musamman a matsayinka na ɗalibin ilimi, kana buƙatan ka je ka sami irin waɗannan littattafan, yana da kyau ka duba Wahba Zuhaili, Kitabul Janaiz, don ya kawo abubuwa da dama, Alfiqhul Islami wa adillatuhu. Kuma kana iya ka ƙara da Al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi, zaka ma iya duba Nailul Awtar na Shaukani.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, tambaya ta nan ita ce, wasu ranakun malamai yayin bayani akan Cewa ya mace duk jikinta al'aura ce.
To, ita ma saboda waɗanda za su wanke ta ai mata ne, ‘yan uwanta, saboda haka za su iya su lulluɓe daga al'auran, daga gwiwanta har zuwa cibiyanta, saboda waɗanda za su yi mata wankan waɗanda suke na kusa da ita ne. Har su kamar yadda aka yi bayani cewa ba za su buɗe al'auranta su bari su yi mata wanka haka ba.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, mene hukuncin wankan da wanda ta yi wa mamaciya wanka za ta yi wannan amma. Assalamu alaikum malam, ya ake zare tufafin da aka yi wa mamaci wanka a cikin su yayin saka likkafani?
A yanda ake za da aka yi wa mutum wanka a cikin su, ai ba za a yi wa mutum wanka a cikin tufafi ba. Ya an fada cewa gashi nan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka ne a cikin tufafinsa, ko za mu cire masa tufafi kamar yadda muke cire wa mamatan mu. Ai baya mutum wanka a cikin tufafi. Muka ce a cire tufafinsa a rufe al'auransa da wani abu da zai rufe masa al'aura.
Wannan ya ce wajen assalamu alaikum malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wajen da ake ɗaure hannu da yanki za a iya sa safar hannu?
Safar ba za a sa safar hannu ba, don abin da yasa aka ce yanki ɗin nan, safar hannu tana kare kai hannunka ne daga abin da zaka wanke, amma ba ta hana jin abin da kake tabawa. Shi kuma manufar sa tsumma shine ya hana hannunka jin ma tafasil na shi wannan al'auran mamaci din. To in an sa safa hannu kuma ai kamar da abin da zaka taba kamar kana taba shi da hannunka ne. Kawai bambanci shine abin baya taba mubasharatan fata hannunka. Saboda haka ɗaya daga cikin mulahazatin da muka bawa su waɗannan masu sabon gidan wankan mamaci ne kenan. So an kana shiga akwai gloves da za a bayar ka sassaka. To wannan gloves ba zai ba da ma'anar khirqa da aka ce a saka a wanke abin nan ba. Maganan kawai a naɗe hannu ne saboda kar wani abu ya taɓa hannunka na ko ƙwayan cuta ko wani abu ba, nan ne kadai maganar sa khirqa din ba. Maganan cewa kar hannunka yi mubashara.
A wajen da ake wanka da magarya ko iya magarya ta wadatar?
Magarya ta wadatar, tana ma yin abin da sabulu ba zai ba. In ba ita ne sai a sa sabulu, a rashin tayi akan ba, a rashin menene uwa akan yi ta murhu. Amma inda da magarya ɗin nan ba buƙatar sa sabulu. Sabulu in an sa shi ba baya yin abin da magarya take yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya tare da imani. Kamar yadda aka ce wajen wanka bayan an yi amfani da ruwan magarya a ɗauraye ta da ruwan bagaruwa, a ɗauraye bagaruwa, a ɗauraye da ruwan magarya, za a ɗauraye wannan kuma magaryar kan ko'ina?
Eh, ai an ma yi wannan bayani. Cewa in dai aka sa ruwan magaryan aka wanke mutum za a ɗaure shi, sai an ɗaure shi ne ma wannan wankan ya cika ɗaya ai. In an wanke an ɗaure ɗaya, an wanke an ɗaure biyu, saboda haka za a ɗaure.
Wanda ce a matsayin zuwa dubiya na wanda baya cikin hayyacinsa.
Ah?
Matsayin zuwa dubiya ga wanda baya cikin hayyacinsa.
Ya halatta mana. Ai ba dole sai dan ya sani ne kake zuwa duba shi ba. Kana zuwa duba shi ne dan ka ga halinsa, ka samu ƙarfin gwiwa wajen yi masa addu'a, kuma ka ga halin da yake ciki ko?
Wanda ce ya ake yi wa wanda yake ɗauke da cuta wanka?
Kowane mutum ya danganta da halin da ya sami kansa. Akwai wanda ma sai a yayyafa musu ruwa, akwai wanda sai a musu taimama saboda yanda mutuwarsu ta zo musu. To wannan wankan da aka lissafa ɗin nan ana yi wa wanda hakan zai yiwu ne.
Wannan ta ce idan mutum ya mutu an ce ana yi masa fidda'u da la ilaha illallah 70,000, ya hukunci?
To wannan dai baya da asali a addini cewa yi wa mutum fidda'u da wani 70,000 ko dubu kaza. Abin da yake da asali a addini kai wa mamaci addu'a, kai ta masa addu'a Allah ya gafarta masa. Na? Me bambancin wannan wankan da muka faɗa da na tsarki?
Eh? Idan yanzu kina so ki ce idan misali da ce ba a bi wannan tsarin wanke dama sannan hagu ba, wankan yayi. Wannan shine tsarin dai da aka fi so ya zama an wanke tsarin dama in ya kamar wankan tsarki din ma, in mutum ya je wanke jikinsa gaba ɗaya ba wankansa bai ba, to shi ma mamaci haka in an masa irin wannan din yayi. Shi amfanin wannan da kuka ji malamai su ce a wanke ɓangaren dama kafin hagu, wannan yake ba da dama a yi cikakken wanka. Saboda in mutum ya yi ga na gaba ɗaya tana iya yiwa ya bar wani gurin, amma in ya yi shi daki daki hawa hawa, to yana da wahala ce ya bar wani abin bai ba.
To wannan tafi, assalamu alaikum. Idan za a yi sallah ta jana'iza, har yau sai an tambaya ko ana masa bashi?
A yanzu ba za a tambaya, in an kawo za ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya daina tambaya. Ya ce man mata wa taraka dainan fa alaina wa man mata wa taraka malan fali warathati. Wanda ya mutu yana da bashi mu za mu biya, wanda kuma ya mutu yana da dukiya ta iyal ta magadansa ce. Saboda haka yanzu ba in an kawo maka masallacin ka mamaci ba ya ka tambaya yana da bashi ba, wannan abin da ya shafi su iyalansa ne, ba abin da ya shafi ka ba ne. Su ya kamata su bincika su tarar da ba su tabbatar da basukan da ake bin sa, su yi ƙoƙari kuma su biya basussukan don ya zama ya huta da nauyin wannan bashi.
Wannan ya ce idan mutum ɗauki gawa sai ya canza alwala zai sallar?
A zai yi yin sallan shi, shine aka ce wannan an ce mustahabi ne mutum yayi, ko wankan ma ba dole ba ne.
Shi ke.
Ya to, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la
Jazakumullahu khair. Ga wasu sanarwa a gurguje.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hayyakum Allah.
Allah saka da alkhairi.
Jazakumullah. Ya danganta, akwai wanda wanda ma wani daga cikin sassan samu sai a lulluɓe shi da ba
Ya waje. Ɗaya, biyar, huɗu,